Shehu Fala Mai Hoto Sakkwato, a fitacce kuma sanannen mai sharhi akan harkokin wasannin gargajiya, kuma bakin dan Jamus. Ranka daɗe, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duk da na ce bakin dan Jamus, ba wai ina nufin wanda ke magana kawai abin da ya shafi Jamus ba. Yawa, duk inda gaskiya ta hito ana hedi ta. A ranka daɗe, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka dai, barka dai.
To, kasancewar a jiya 27 ga watan tara shekara ta 2025, Allah ya kawo mu ƙarshen damben mota na jihar Sokoto. Kuma ɓangaren Jamus na wato Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, shi Allah ya ba nasara ya ɗauki wannan mota.
Tabbas.
To, zan ɗan karkatar da kai kaɗan a matsayinka na sufotan Jamus kafin mu je ka koma kujerar mai sharhi.
Na'am.
Ya wannan nasara ka jita?
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai. Saboda wannan yaron da Allah ya ba nasara, yaro ne wanda yake mai ƙoƙari. Hasali ma in za a yi magana masu ɗan damben Najeriya, dole an bace shi number one, duk da ana buge shi ɗin. To shi zarumi, kamar da na taɓa cewa, ko da ana buge shi, shi zan kisar da ya kai ta yawa.
Ta wadda aka yi yawa.
Kuma shi zan shina kawo 'yan kallo, shina da farjin da aka zuwa kallo ne. Yau in an ka ce Alasan, to babu gidan damben da mai gidan damben da bai son aka yi mai Alasan gidan ne zai samu ciniki, 'yan kallo za su shigo a gan shi.
Gaskiya ne.
Abin nan na maɗaka cewa komai suna mutane na shagalin gani ne.
Kwarai da gaske.
Za ka ga kowa sun ya kai gani shi. To gaskiya ya yi ƙoƙari kuma Allah ya bashi nasara.
Wannan gaskiya
Conclusively, abin za mu cewa muna murna da ake Allah ya ba sashen Jamus nasarar cewa ga mota. An yi ta ɗumuwa da dama, amma dai at the end Allah ya tabbatar da nasara inda ya ga dama, kuma ya ba Alasan dan Jamus nasara.
Kayan mu dawo mu yi magana kan final din shi kan shi, bari mu koma farkon shi wannan gasar gaba ɗaya, kai muna a sharhi comprehensively.
To.
Ya ka kalli wannan gasa daga fara ta da zuwa ƙarshen ta? Menene nasarori, menene ƙalubale?
Alhamdulillah, to gaskiya an samu nasarori da yawa. Musamman shi ƙane na Ahmad Lanki dan Tambuwal ya cancanta a gode mishi. Kasancewa jihar Sokoto ba a taɓa aza dambin mota ba. Shi a pioneer, shi an harkun da ke aza dambin mota a jihar Sokoto, kuma 'yan kallo sun ji daɗi. Dama su 'yan kallo abin da suka sani ma kenan. Da 'yan kallo da 'yan dambe da hukumomi na tsaro, duk kowa ji daɗi domin kwazo ne ya amfana da mu 'yan jarida. Kana zuwa ka ɗan abin da ka samu amfani wurin nan. To kaga ya taimaka, ya yi ƙoƙari kawo damben mota jihar Sokoto ba taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
Sannan abin da ya shahi gehen welfare na 'yan dambe, ya ɗauka musu gidaje. Gida ya ɗauka su kutum can shi ya kwannawa su ɗaya ciki, ƙaton hotel na kama wanda yake ban taɓa sanin wata ƙungiyar ta yi haka nan ba wallahi, sai dai a samu musu daga wangana can, wangana can. Na uku, ya ɗauki mai gyara wanda in ɗan dambe ya samu wani rauni ga hannu ne, mutumin gagi na an ka ɗauka, shina biya ne kuɗi, shina yi mishi gyara. In ɗan dambe ya samu targaɗe, a gyara shi, a bashi magani da zai sauransu. Sannan babu magana wai a riƙe ma ɗan dambe hakke ne. Da an tashi nan bayan gidan dambe za ga an zo an garu ko ɗan dambe a bashi hakke ne shi ta.
Kwarai da gaske.
Kaga duk wanda aka yi, wallahi ya yi abin da ya kamata. Kuma na ji daɗi ƙwarai da yake ɗan Tambuwal ne yawan ga abu ba dan wani sai in je ɗan garin mu yayi ƙoƙari, ko ba haka ba? Wallahi na ji daɗin abin da ya kana.
Masha Allah.
Wannan kenan gehen nasarori. To duk da haka nan ba za a rasa matsaloli ba. Akwai inda aka samu 'yan matsaloli wanda yake ya kamata shi gyara. Kuma ba shi ba, duk ƙungiyar dambe a Najeriya ana yi, kuma dan Liti ya samu ga matsalar. Kuma an jawo hankali ne da fatan shi gyara. Dambe wasa ce wadda ke kawo jama'a domin a yi farin ciki.
Gaskiya ne.
Kakan shiga da niyyar samun farin ciki, a buge naka ya da bakin ciki. Kakan zo da niyyar abin naka shi wani ciki. To duk dai conclusively abin da aka so a yi adalci ga komi na.
Gaskiya ne.
Yan matsalolin da an ka samu ɗaya, biyu, uku ne. Ta farko, tun wurin zaɓen 'yan wasa ko kuma ba da 'yan wasa, an samu kuskure wurin nan.
Wurin kaso ko kuma cancanta waɗanda za su buga.
Kaso. Kowace, ai duk wanda ƙungiyar ta kawo nata, ai ya ba da dama ce kowa shi kawo mai 'yan dambe kaza. To ƙarshe dai Jamus sun kawo, sai an ka ba Guruma da mutum 12, an ka ba Jamus mutum bakwai, an ka ba Kudawa shidda. Kaga ba ta yi balance ba. Kamata ya a ba da dama ko da sati za a ƙara ko sati 2, kowa shi kawo nan 10, nan 10, nan 10. A fara duk wanda Allah ba nasara, amma ga tun farko an samu kuskure. Duk da amincewa kowane gehe, amma dai in za a yi domin a tabbatar da adalci, to a yi haka nan a ba da 10 10 ko ina.
Matsala ta biyu, Amadu na sauran hushi. Shina faɗa da makiɗa wani lokaci, da 'yan kallo, da 'yan jarida. Wannan duk ina kawo misalai guda guda ko ne, amma ba sai mun ambace shi ba. Kira na gare shi dai, don Allah shi ya hankuri, shi wanda ya tara mutane, wallahi sai ya hankuri.
Gaskiya ne.
Mutane akwai mahaukata, akwai jahilai, akwai wawaye, akwai 'yan son rai. Duk wanda kai mutum daidai, wallahi tallahi sai ya ce baka mai daidai ba.
A matsayi ne na mai ilimi shi.
Madalla. Sannan kai graduate kake, ina ji ma masters gare shi. Duk ƙungiyar da addambin Najeriya, ban zaton akwai mai ko NCE, wasu su ko primary ba su yi ba.
Gaskiya ne.
Amma kada ka bari su shirya abu da ya naka, kai kana digiri, kana digiri biyu ma.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da a kira na gare shi, don Allah shi dinga hankuri da mutane. Ka san akwai abin da ya faru, zan ba da misali guda kawai. Akwai abin da ya faru tsakanin Bahagun Balangada, an fara damben ga.
Autan Balangada.
Autan Balangada da Kurma, Garkuwar Kurma ne.
Garkuwar Kurma.
Bidiyon da na aje shi, da an ka ɗauko an ka haɗu, an ka buge shi su mai slow motion, ya ta yi ƙasa, Bahagun Balangada buɗe haka bai faɗi ba, shi ya faɗi na ƙasa. Al'aminu, Aminu mai rabon dambe ya ce a tashi a cigaba da dambe. An ka cigaba da dambe, ƙarshe an ka kuma buge Balangada shi. Na zo mun gama sallah, sai ni sa kasa ina kallo haka. Na dubi kasa nan from A to Z, wallahi babu inda yaron ga taɓa ƙasa. Shi na tsaye ba sai na bayana ba wallahi. Ni ce to wallahi damben ga an samu matsala ciki ne. Wallahi yaron ga bai taɓa ƙasa ba. Kuma rafari Allah bai sa gani ba. Da sai a zo a diba ba. Sai ya zage jiki ya zo ce mai Tambuwal wallahi shi bai faɗi ba, kuma na ce mai wallahi bai faɗi ba. Sai shi Amadu ya hau media ya ce ya dakatar da ni shiga dambe yami. Wani abin ni na mai tun sannan. Amma dai ban ji daɗin wannan maganar ba. Saboda haka duk da alƙali an ka kawo maka shari'a, an ka ɓata mai cikin kotu, to bai zartar da hukunci sannan. Sai ya shiga can ba sai ya huce shi dawo shi hukunci, bale alƙalin dambe ko kuma kai da shugaban dambe.
Gaskiya ne.
Yana da kyau ba a ɗauka shi lokacin da ake cikin damuwa, ba a hukunci sannan. Sai an huce. Don haka don Allah a yi hankuri da mutane. Ni wallahi na ji daɗin da ya aza dambe. Don wanda yake ciyaman na ƙungiyoyin dambe daga Tambuwal, haka nake ciyaman na masu hoton Najeriya.
Kwarai da gaske.
Ban da wari in ba mun Ka gane?
Wallahi duk yaran ka muke.
Saboda haka don Allah a gyara.
Wannan gaskiya ne.
Muna jin daɗin abin da yake mutane na zuwa da marici su yi kallon abin su dawo su samu farin ciki. Amma kada a yadda a sa haushi ga lalura, duk abin da ya yi hankuri. Yan dambe sun yi daɗi kuma alhamdulillah an kai final an ba da mota jiya.
Gaskiya ne. To, da fatan shi wanda an ka ba da shawara kan shi da kira da faɗakarwa, Allah ya sa ya kalli wannan da kyakkyawar zuciya, kuma Allah ya sa ya gane.
Amin.
Mu duba final ɗin damben Shagon Kosilaye da shi da Alasan. Idan aka duba ƙididdiga daga farko, Shagon Kosilaye shi kaɗai ne ɗan damben wanda ya kisa uku a cikin wannan gasa. Kusan in ce kafin shi Alasan ya kai final, ina ga kisa guda ya yi, wadda ya buge Aljanin Yahaya. Guda ya kasa, ya ce ba zai iya dawowa ba, guda ma shi ya ce ya ba da wasan da kan shi, wato Garko Kurma kenan. Guda kuma draw ne sun kai da Bahagon Zayano, aka tura su aka ce to damben su ba zai kawo wata shawa ba, dukansu su wuce a zagaye na gaba. Idan an ka duba wannan statistic, ba ka ganin Shagon Kosila ya yi kowa cancanta ya ci wannan gasa?
Eh to, in shi za a wani ce hakan ya yi wini uku ba haka ba. To amma ba shi hadibi ba. Ai in ka lura damben da aka na ƙarshe, kowane su final wasan ƙarshe zai buga.
Gaskiya ne.
An ka zaka an ka buge shi. Shi na ai cikin magana ɗan litin kana suna ce maka ana samun best loser. Wani kan to Allah shi kama shi ta buɗa mai hanyoyi kawai, bai buge kowa bai shi kai final ɗin.
Gaskiya ne.
To shi ya yi kisa uku. Amma kuma an zo an buge shi. Kuma ba wai abin nan ba, bugu ne an kai hwaɗi. Sai da ya lame lame ga ƙasa.
Gaskiya ne.
Saboda haka bai shi ya kamata zama winner ba gaskiya. In don ya yi ƙoƙari winning uku har shi kawo final ba a buge shi ba.
Ba a buge shi ba ƙwarai.
To shi kuma wanga Allah ba ya sa'a ta a ce an kasa. Inda babu ba ne shi wannan bai shi ya kasa. Sannan ya bola'i zai shin walla.
Gaskiya ne.
Wala bala'i zai shin.
Ba da gari na ya huta tun bai daddaku ba.
Tun bai da ba.
Kamar yadda na je daddaku.
Saboda haka dai an dai buga final tsakanin su, kuma Allah ya ba da nasara ga Alasan.
Gaskiya ne.
Ba wai an ce shi ga Kosila bai buge shi ba ne, yana buge shi ma. Don bai babu da tuwa. Ba Audun Tunga ta buge shi ba.
Gaskiya ne, Shagon ya taɓa.
Audun Tunga ai bai wanga dambe ba. Ko ba haka ba? Saboda haka shi dai gaskiya ƙarshe ga yadda dai Allah ya ba da nasara ce kurum.
Lokacin da ka ji an ce za su sun hito final su biyu, mi zuciya ka kai baka gan dangane da damben nan?
To na ji tsoro ƙwarai.
Me yasa?
Abin da sa na ji tsoro, su na san kowane gehe na da asiri.
Kowane gehe na da asiri.
Gaskiya ne.
Suna zuwa, babu waɗanda mai zuwa gida da ya zaka bai zo ya bide bide ba.
Gaskiya ne.
To na san akwai wani malami da an kai magana da shi. Wallahi kullum riga masa gidan da mai nace wallahi billahi allazi la ilaha illa rance min da Allah ce wallahi fazila da jami'i nace to da nan mun karɓa jihar shi saboda na san Allah ɗaya san abin da zai faru an jima. Duk wanda kai asiri, wa ma tasha'una illa an sha Allah ne. Duk abin da ka kula sai Allah ya ga dama abin da kasance.
Kwarai da gaske.
To sai gashi kuma ta tabbata haka nan. An yi aiki, an yi aiki, Alasan babu irin aikin da ba a yi mai ba. Shi ma na san masu ne su ma sun yi. Amma dai ƙarshe na ji tsoron damben gaskiya, saboda na san waɗannan mutane suna a kashe any amount of money ga mallami domin a tabbatar nasarar nan. Musamman alƙawalin da aka ce gashi mai girma sanata zai ba shi kaza zai mi. Kuma irin yadda ya shigo cikin hili da 'yan yamma muku sun kayo zu. In kana tunawa harkun wasa ga babu wanda an ka ba kuɗi da yawa an ka yi ana mai ruwan naira kamata.
Kamar shagon ko
To kaga ana yawan wanda kuɗi, wallahi na ji tsoro gaskiya, bai zaton Alasan shi ci shi ba.
Gaskiya ne.
Sai gashi dai ƙarshe ta tabbata.
Mu duba ita wannan nasara da shi shagon wannan Alasan ya samu. Mi wannan nasara ke nufi ga ɓangaren kai naka na Jamus? Mi yake nuna ma Jamus ta zama yanzu?
Shina nuna Jamus an leaders na gidan dambe. Dalili shine an yi dambe a Birnin Kabi, dan Jamus ya canye can zuciyar Gurmada. Dogon Sani.
Dogon Sani Wannan haka yake.
Kamin a zo ga dambe. Ya canye. An ka tahi an yi wani competition Nasarawa, Jamus ta ci. An ka aza guda Katsina, su sun ka ci Gurmada. Sannan an ka aza damben sarauta. Wazirin sarki, Jamus ta canye. Sarkin dambe, Jamus ta canye. An ka aza dambe wanga na mota Sokoto, Jamus ta canye.
Gaskiya.
Kaga winning huɗu jere suna da guda. Sannan bayan wannan, in za ka tuna qualifying da an kai damben sarauta, ai Jamus ita kai semi final da quarter final da mutum huɗu.
Da mutum huɗu, wannan gaskiya ne.
Kudawa guda gare su, Gurmaɗa guda gare su.
Haka ne.
Kaga su wannan ya nuna performance nasu, ƙoƙarin da suka yi 2015 ɗin ga ya hina kowane group.
2025.
2025, sorry.
Eh, haka.
Ya hina kowane group.
Ya hina kowane group.
Wannan ga hili suke, ba wai abin nan ba ne. An aza competition gidan Gurmaɗa, cikin zuciyar Gurmaɗa Birnin Kabi, dan Jamus ya hana musu, ya haramta musu cin kowane, ya haramta musu wannan gasa, ya canye ta.
Gaskiya ne. Ci gaba in kana da wani magana.
To shi ne kaga wannan ya gwada Gurmaɗa sun fi kowa yawan yan dambe yanzu inda ake Najeriya.
Sun fi kowa yawa.
Yawan yan dambe. Kuma masu hazaƙa, masu ƙoƙari, ba wai ragaye ba ne. Amma dai Jamus ta yi su zarata waɗanda duniya ka yi da su, waɗanda duniya ka so, waɗanda duniya ka labartawa. To suna Kaga mu adda wanda ya fi kowane ƙarfi.
Bangaren Jamus suke. Wani na?
Sai na haɗi bura uba uwa bai san shi ba.
Astaghfirullah.
A duk duniya ga ɗan dambe dai babu na ƙarshen Alƙalin Bello.
Gaskiya ne.
Babu wanda ya ƙarfi ne wallahi. Sannan in ana magana farin jini, farin jini, to babu kamar Ramadan wallahi.
Gaskiya ne.
In ana magana lokaci, wallahi babu kamar Alasan. Ana buge shi din, amma babu iri ne ga lokaci.
Gaskiya ne.
A yara ma ka dan bishi ya kowa.
A yare ɗaka ɗan bice ya fi kowa farin jini.
Baka san wanda ya lokaci ne ba.
Gaskiya ban san
Sannan waɗanda huɗu ɗin su suka faɗa maka cewa tabbace tabbace Jamus ita gaba a wan karni dai yanzu ban san ba abin da ya yi gaba, amma dai yanzu inda ake to gaskiya sun yi kowa inda masu lokaci kuma su ka haskakawa.
Bari mu shiga wani zance wanda ya shahi shi jihar Sokoto, tunda muna magana ci gaban da ya samu jihar Sokoto da dai sauransu. Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari shine shugaban ƙungiyar Gurma ta ƙasa.
Na Gurma Tabbas tabbas haka take.
Ya yi wata magana wadda ni ina ba mutane dama su tofa albarkacin bakin su, ba don komi ba, don mutane su fahimci yadda lamarin yake. Ya ce idan damben mota ta damben sarauta in dai na Najeriya ne, bai dai hana in na wata jiha ba ne, to ya kamata a ce sarkin damben Najeriya jihar Sokoto ake naɗa shi a nan a za a yi gasa a ƙare. Kuma sun nemi izini daga majalisar mai alfarma sarkin musulmi cewa ta ba su dama su yi wannan gasa a Sokoto. Ya ka kalli magana Alhaji Yusuf Yahaya Kashi Ankari?
To Alhaji ya Kashi Ankari yana cikin gurmaɗoɗi, ko in ce gurmaɗa masu hankali, masu dogon tunani. Wallahi ba ina yabo ne ba ne don komi, ni ban taɓa magani ne in ba ga hoto ba. Amma ina jin ɗumin wanda shi faɗi a time da saura za ka ga ilimi ne, magana ce shi ta hankali, ta ilimi. To magana da ya faɗi haka take. Ya kamata in ga a dinga rotation. Ba a cewa tsaye da shi jihar Kano kawai.
Duk da shi wanda ya ƙirƙiro shi ɗan can na, ko ba haka ba? Amma dai naɗin sarauta an ce za a to duk sarautar da an Najeriya, da ta Inyamurai, da ta Yarbawa, da ta Hausawa, da ta kowace irin kabila, Sarkin Musulmi shi a uba ne. Shi a ciyaman nasu, kuma kowa kake, Sarkin Musulmi na gaban ka. Saboda haka yana da kyau a ta dinga yawatawa. Misali aka yi Kebbi, ita ta biyu, gidan Abdullahi Gwandu, bayan gidan Shehu Usman sai can, sannan a ta Borno, sannan a Kano, ina da sauran wurare. Shina da kyau a dinga zagayawa da sarautar nan. Ba laifi ba ne wa ɗan Liti ya kawo ta. Ku ba da mutum 10 gurma da 10 10 haɗa. Ai in kan lura can inda aka hito, ba wai ana cewa a zo a kai bugewa ne ka buge a baka, a'a, ƙoƙarin da ka yi shi aka dubawa a baka sarauta. Ɗauki misalin case ɗin Shago, shi aka fara naɗa Shagon Anaci. Shi aka fara naɗa a Najeriya, kuma a Sokoto aka naɗa shi gaban Sarkin Musulmi Sardauna Ahmadu Bello ya ce a naɗa shi sarkin dambe. Bayanai an naɗa mutane da dama, irin su ba haka shi can gare su an ka naɗe shi Tureta. An naɗa irin su Jahar Kura, an naɗa Horo, an naɗa ɗan Shagon Baban Gida. Duk an naɗa su kuma bisa cancanta an kai.
Bisa cancanta.
Dan Baban Gida sai da kisa 24 an kai mai kisa guda wanda shashabe mai. Muka ga dacewa ana shi, kuma muka nemi sarkin yaƙin Gagi ya zo mu na ya ce a tafi, muka ma dan gidan sarkin musulmi su Musa suka mai aka mai naɗi nan gida na aka naɗa shi.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Haka ne.
Haka an naɗa Jaharu based on his performance, ba wai a ce ai baga. Don haka in wancan hanyar za a koma, ana iya samun tsaiko a ta ja'in ja, ai namu ya kaza, amma dai a sa 30 ya yi daidai wa ɗan Liti bulo da shi. A sa mutum 10 10 10, misali 10 Jamus, 10 Kudu, 10 a Gurmaɗa. A zaka a fafata, in aka yi ƙarshe duk wanda Allah ya ba nasara sai a naɗa shi. Wannan magana da shi Kashi Ankari yayi haka take. Misali in aka yi baban ai Kano ba.
An yi Kano.
Kuma previous ne aka yi ko? To next year a to a yi shi Sokoto. Wata shekara kila a kai shi Gombe ko wani wuri dai gehe ko Nasarawa ko ina, a dai ana dai zuwa wurare wurare ana yi. Kaga mutane yan gari, yan jihar nan za su ga an karrama su, kuma an to an yi wurin su. Wani lokaci kuma a yi wani wuri, su masu kallo suna ganin su ga ayi wannan abin gaban su, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan magana da yi gaskiya daidaita, ya kamata a yi ta. Abu ne wanda ya dace sosai gaskiya, ba wai ra'ayin shi ne faɗi, abin da faɗi is in order.
Yanzu idan za a ce a bi hanyar da kana ganin ana iya samun sarkin dambe irin da irin waccan hanya da ake bi da?
Ana samu matsala za a samu.
Menene matsalar?
Madalla, sai in za a naɗa kwamiti, kwamitin nan su dinga bin kowane ɗan dambe abin da ya yi, ka gane ko? Shi zai sa a samu wannan nasara. Misali yanzu in an ka ce Jamus misali suna ɗaukar nasu, za a yana samun takaddama. Amma in an ka sa lokaci ma hasusi, an ka keɓe, aka ce to cikin wata 2 za a yi kuma kamar da aka ji Kano nan, sai a fafata a ɗebe. Idan muka ce misali ana biye da Alasan duk abin da yana recording, ana biye da misali Manu Kanin Garko ko wani babba shande, ana rubuta abin da yi, ana biye da abin da su Autan Kuda ko Zazu ko ba Labi ba Hago Ebola yi, ana rubuta. To ko wurin haɗa abin nan ana samun matsala. Don haka wagga hanyar ɗan Liti, to ni na goyo bayan ta kuma ta yi daidai a haɗa competition, kowa na gani. Mutum 20 na yan ka buge Allah kai ka hito shikenan.
Ta sai magana ta ƙarshe wadda da ita za mu rufe.
Na'am.
Lokacin da Tambola ya taɓa yin wata magana, ita ma ta ja hankalin mutane sosai, Alhaji Shehu Kwala. Cewa Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo, Dogo Mai Takwasara, Dogon Kyallu, yana son yana ba da shawara cewa a yi musu ritaya daga buga irin damben sarauta don a bari matasa su taso.
matasa
Su kuma suna ganin a'a, in an ka dakatar da su kai kuma suna da ƙarhin da za su sake yi, kuma su ma sun ka buga sun kai suna, ba a yi musu adalci ba. Kai ya kake ganin wannan magana? Kai kuma a shawarci kai mi haka ya kamata a basu ci gaba da yi ko kuma su da gaske a dakatar da su daga buga wannan gasa?
Ai sadda mun ka tai wata competition, mun zo mun kai yan ƙwallo Lagos 1999, lokacin Dan Asabe shina gwamna nan garin ga. Mun ka dawo, akwai wata magana da ya faɗi, ya ce lokacin wanga Michael Owen na lokaci.
Michael Owen na Ingila.
Ana wani yan ina lokaci. Sai ya ce ai ƙashin mutum ka faɗa mai. Ai ce ƙwallo yara ka yinta. Wa yaro ka wasa ce da cijo ya shiga ya kashi ne ka faɗa mai.
Haka ne.
To shi na da kyau ai kada a hana private su, kada a hana mu shiga. Duk wanda je na iya a bashi su zo. Yanzu shi wanga Dogon Kyallu ɗin ba ya shiga ba?
Ya shiga, Mai Takwasaran ya shiga, Ali Kanin Bello ya shiga.
To duk dai da aka jiya. Ni ra'ayina ina iya yin magana mai to wallahi tallahi ban son shiga dambe da Mai Takwasara.
Ba wai bai iya buge kowa bane. Shina duk kowa shina iya buge wurin nan, amma da irin record ɗin da ya aje, irin tarihin da ya aje mai kyau, shi komo yara na bubbuge shi irin wanda yawan ga ban ci daɗi ba, amma wallahi na so a idan mai na aidaro. To shina da kyau dai gaskiya su bari. Amma in mutum ya ji na yawa shiga.
Gaskiya ne.
Buge ka za a yi kuma ka walakanta kanka.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka bane ba? Saboda hakan ga shi na da kyau in kayi Mai Takwasara sarautar dambe, Garkuwar Cindo yayi, Ali yayi, shi Dogon Kyallo yayi, to mi suka bida?
Babu.
Wannan kuna aibe da ku. Amma in mutum ya ji ya ce ya ja gani, sai a bar shi ta ya buga. Amma ni preferably ina ba su shawara su dangana su babu laluran nan. Ka dai suna yanzu Mai Takwasara ko yara ne ɗaya ka bi dogo da wannan da sauran yaran gurma inda ya zo gidan nan ba a hana mai kuɗi abinci.
Bahago Mai Takwasara, eh.
Yara ne ɗaya dan bai ba shi wani abu in har shi na da misali. To amma ina ka kuma yaran da kai suna ka komo kana da mai da su suna bugun kanka, suna bugun majiki da dalili mi? Kai suna ka Allah daga daraja ka ko ina an san ka.
Gaskiya ne.
To gaskiya shina da kyau su hankura su bari ba ka lokacin ka yi naka kai na wani, inji Bahaushe.
Gaskiya ne. Jama'a, duka duka nan mun haka ƙarshen shi wannan shiri.
Kamin.